Yadda za ka canza rayuwarka nan da wata 6. Na sani mutane da dama sukan gaya ma wannan, ka ɓace nan da wata 6 ka je ka canza rayuwarka, ka yi kaza, nan da wata 6 za ka canza rayuwarka. But ba a faɗi ma menene actually ya kamata ka yi lokacin da ka ɓace wannan wata 6n. Waɗanne abubuwa ne ya kamata a ce ka focusing a kansu? Waɗannan abubuwan da zan lissafo su ne abubuwan da ya kamata a ce su kai focusing a kai kuma kai achieving. Na farko daga cikinsu shine ɓacewa wata 6 yana nufin ka ɗauki wani lokaci cikin shekara wanda za ka yi focusing kan building rayuwarka, kan muradan da kake so ka cimmawa a rayuwanka. Amma mutane da dama sukan faɗi ma wannan, ko kuma in ce sukan yi posting cewa ka ɓace wata 6 za ka iya canza rayuwarka, ba tare da sahihancin abubuwan da ya kamata a ce ka bi su ba don ganin samun wannan nasaran. Zan bayyana wannan abubuwan wanda ya kamata a ce su ne ya kamata a ce ka ba wa muhimmanci. Abubuwan da ake so a lokacin da ka ɓace wannan wata 6n kai achieving, in most cases na wanda suke posting ɗin nan, abubuwa ne kamar guda uku. Na farko shine what? Financial. Hanyar samun kuɗin ka ya kasance ta bunƙasa, ka bawa kanka muhimmanci, kana making kuɗi ko kuma kana making wealth sama da yadda kake making. Na biyu daga cikin su kuma shine what? Lafiyar jikinka physically. Na uku kuma daga cikin su shine what? Spiritually, ko kuma mu ce mentally. So wannan abubuwan zan shimfiɗa su kuma zan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanin da kuma abubuwan da na sani based on abubuwan da suka taimake ni, based on kuma abubuwan da na san wanda suka fi ni samun nasarori a harkokin rayuwa sun yi kuma sun samu nasara. Zan yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Na farko daga cikin wannan abubuwa guda uku, zan yi bayani mai ɗan tsayi kuma bakin gwargwado based on abin da na san ya taimaki mutane da dama kuma sun achieving wannan nasaran a lokacin da suka ɓace wata 6n nan. Wanda physically ɗin shi kanshi zan yi bayani. Na farko shine physically. Wanda physically kuma zan lissafo su. Na farko daga ciki shine going gym, that is zuwa gym kenan. Na sani da dama wasu sukan tunanin cewa an ce mutum ya dinga zuwa gym, ana tunanin ko kuma zai je ya rage kiba ne ko kuma zai je ya ƙara kiba ne kaɗai. Ba iya wannan kaɗai bane makasudin zuwa gym. Makasudin exercising jikinka shine duk lokacin da kake exercising jikinka zai kasance you are self motivated. Wannan confidence din, wannan feeling fresh din a cikin jikinka, ya kasance you are consistently uplifting weights. Ko da ba weight kake ɗauka ba, in kana zuwa gym kana motsa jikinka sosai, zaka samu natsuwa sosai, brain ɗinka zai kasance ta fara zama more active, more focused and more productive. Na biyu daga cikin physically kuma wanda zaka yi building jikinka shine ake magana akan what? Tafiya. That means steps ɗinka ya kasance akalla kana cin step 8K zuwa 10K steps, ma'ana tafiya mai tsayi ka zaure. Ba shi ma kamar gym ne, but tafiya, duk lokacin da aka ce kana yin tafiya kai ɗaya, misali ka ɗauki time aje wayanka a gida a safiya ɗin nan, ka tashi ka yi wannan tafiya ɗin, a lokacin da kake wannan motsa jikin ɗin, kana wannan exercise ɗin, a lokacin ne most of my best ideas suna zuwa, lokacin da nake yin tafiya. Ma'ana tafiya lokacin da na aje waya na ina yin tafiya kawai for the purpose of exercising my body, zai kasance tunaninka kana yi ne kan kanka, tunanin da kake kan wannan jikin naka, kan wannan ideas ɗin naka, kan abin da kake so ka zama. Na uku daga cikin su under physically shine cin abinci mai kyau. Yes, na sani da dama za su ce, "Ah, to ai abinci mai kyau a yanzu sai mai kuɗi, ai abinci mai kyau sai wanda yake da hali." Ba haka bane ba. Yanayin tsarin abinci mai kyau ba ana nihin dole sai abinci mai kyau ba. A'a, ya kasance kana da tsare-tsare. In ka haɗa wannan exercising ɗin da kake ma jikinka, wannan steps ɗin da kake taking kana yin tafiya ɗin nan a ko da yaushe, wannan cin abinci mai kyau ɗin, in aka ce cin abinci mai kyau, ko da wannan abubuwan ka fara ragewa, abin da zaka fara ragewa shine ka rage cin abinci immediately tun da safe, ya kasance abinci ne mai nauyi ka fara ci a jikinka. Daga cikin shi kuma, ƙasa da shi kuma, ka rage cin process abinci, irin process abincin nan su gwangwani, su abubuwan nan haka, most of abubuwan da mutane ke ci wanda sukan sa jikinsu su yi nauyi. Na ƙarshe kuma daga cikin wannan ɗin shine kasance baka cin abinci immediately immediately ka kwanta. Remember, goal ɗin shine what? Kana so ka samu ya kasance ka building jikinka cikin wata 6. Wannan dai na cikin process abubuwan da in ka fara ragewa, jikinka da kuma mind ɗinka da tunaninka zai fara improving. Bari matsa na gaba daga cikin su shine na hudun daga ciki. Okay, na hudu, abubuwan da zaka yi ƙoƙarin amfani da su a wannan a maimakon wancan abubuwan da ka bari, wani abubuwa ne ya kamata ka replacing wannan na hudun da su under physically ɗin da kake building jikinka? Na farko daga cikin mai da ne magana shine fruit. Ya kasance consistently you are taking wannan fruit. In aka ce fruit, ba ana nihin sai ka so masu tsada ba ko su apple, no. Ya kasance cikin diet ɗin abubuwan da kake ci akwai wannan fruiting ɗin. Na biyu kuma daga ciki shine shan ruwa sosan gaske. Most of duk jikinmu da yake mana aiki, gangar jikinmu, lungs ɗinmu, antanmu da duk abubuwa na jikin jikinmu, kai hatta ƙwaƙwalwarka ma, kusan 70% ɗinta zuwa 80% ɗinta ruwa ne. So shan ruwa akalla ya kasance you are taking water consistently, ko da 4 liters ne na ruwa a duk rana. Na biyar under physically, ana magana game da rashin samun isasshen bacci. Rashin samun isasshen bacci yana da matuƙar illa ga ƙwaƙwalwar wanda yake so ya amfani da wannan ƙwaƙwalwa ɗin wurin yin tunani don cimma financial goal ɗin shi. Wannan baya nufin ya kasance za ka yi ta bacci ba tare da ka yi ibada ba, tare da ka tashi sallah asuba ko wani abu, no.
Abin da ake nufi a nan shine kasance kana da isasshen time ɗin da kake structuring kanka, kana samun isasshen bacci. Successful Islamic scholars wanda they are doing well in the business, in finances, sun ba da wannan formula ɗin, which is very very effective. Yadda suka ce shine ya kasance duk lokacin da aka ce bayan sallar azahar ne kana samun bacci wanda ake ce ma ƙailula. Ƙailula kuma mun sani da matuƙar muhimmanci. So in kai wannan ƙailulan, zai taimaka ma da daddare ka samu enough bacci, kuma ka iya tashi ka yi ibada, ka yi sallan daren ka da sauran ibadojinka. Wannan kenan. So abin da ake nufi nan formula shine kawai just try as much as possible ya kasance kwakwalwarka na samun enough rest, bacci, wannan relaxation din. Na shida daga cikin su kuma wanda zai taimaka ma under physical ɗin nan shine rage stress. Yanayin ayyuka masu sa gajiyan jiki sosai. Duk aikin da bai zama dole sai ka yi ba, sai ka gajiyar da wannan jikin naka. Ga wanda yake so ya achieving goal nan da wata 6, ya kasance ya zama productive, ya zama active mutum, ya achieving wani goal ko kuma ya focusing kan wani abu. Wannan na cikin abu mai muhimmanci da ya kamata a ce ka ba priority. So formula din shine sleep more, argue less, ka yi gardama ba sosai ba, ka yi samun bacci sosai, ya kasance kuma you are exercising body more. Wannan shine zaka samu peace of mind, zaka samu relaxation a wanda yake so ya amfani da wannan abubuwan nashi physically don ya achieving. Na gaba za magana game da what? Mentally. Mentally wasu abubuwa ne za magana akai. After shi za magana game da financially, skills ɗin da ya kamata a ce ka focus ko kuma wanda ya kamata a ce ka ba priority don samun wannan ɓacewa da kai a cikin wata 6 ka samu wannan nasara ɗin. Okay, yanzu kuma muna under mentally. So under mentally, wasu abubuwa ne ya kamata a ce ka yi ko kuma ce ka fara ba su muhimmanci ga wanda yake so ya achieving goal ɗin shi cikin wata 6 da suke zuwa? Abun da zaka fara ba muhimmanci na farko shine start praying. Ya kasance kana ƙoƙarin yin what? Yawan addu'a, yawan what? Sallah, yawan addu'a, yawan sallah cikin lokaci, yawan yin ƙiyamin laili, yawan yin istighfari, yawan salati wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kasance kai a mentally kai ƙoƙarin gyara alaƙa ka da Allah in general. Duk nasarar da kake so ka samu, steps na farko ga duk wanda yake musulmi, ya ƙoƙarin cewa ka yi ƙoƙarin gyara alaƙar ka da Ubangiji. In kai ƙoƙarin gyara alaƙar ka da Ubangiji, shine babban secret ɗin. Another babban secret ɗin da zai taimaka ma kuma, ƙoƙarin yin ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili, a nan ake samun duk wani nasara da ake samu, a nan ake samun duk wani biyan buƙata da ya kamata. So under mentally, wannan abubuwan yana cikin abubuwan da ya kamata ka fara dubawa, ka ga ya yanayin kake sallah, ya yanayin alaƙar ka da Ubangijinka take wurin samun nasara, me ya kamata ka fara gyarawa don ka daidaita alaƙar ka da Ubangiji domin ya biya ma buƙatar da kake so. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Okay, so na biyu under mentally ɗin nan, na farko mun yi magana kan gyara alaƙar ka da addinin ka da prayer da sauransu. Na biyu kuma shine what? Ka fara karatun littafin zamani. Karatun littafin zamani ɗin nan kan abin da kake so, kasuwancin da kake so ka fara, ko wani field ko wani career da kake so ka fara ko kai focusing a kanta, shine ka fara karatun wannan littafin da yake magangana ko littattafan da suke magana game da wannan field ɗin. A cikin littattafai ne ake samun ideas, ake samun knowledge, ake samun experience ga waɗanda suka gabata suka samu irin nasarar da kake ƙoƙarin ka fara samu a nan wurin. Na uku under mentally ɗin nan shine ka fara rubuta duk wani idea naka da ya zo ma ko kuma kake tunanin zai iya taimakon ka a abin da kake so kai achieving a paper. Rubuta idea a paper yana cikin best steps ɗin da zaka ɗauka in kana so kai achieving goal. Ya kasance duk lokacin da wani idea ta zo ma da kake tunanin wannan idea ɗin ya alaƙa da business ɗinka, zai iya taimakon ka. Seriously, if akwai wani babban secret ɗin da na ji mutane dama suna yawan magana, personally I use it and ya taimake ni sosan gaske. Rubuta idea duk lokacin da aka ce kana da wani idea wanda ya zo ma kake tunanin zai iya taimakon ka a cikin wannan lokacin da kake so ka canza rayuwa, ka rubuta shi a paper. See, the funny thing is that most of my ideas sukan zo min lokacin da nake a toilet, like I'm just taking my shit and all, like that's the honest truth, seriously. So most of ideas ɗina sukan zo min lokacin ina toilet ko kuma ina wani abu on serious wanda bai alakantu da abin da nake son achieving ba. Kuma trust me, duk lokacin da wannan idea ɗin ta zo min na yi jotting ɗin shi kuma na yi taking action, nakan ga nasarori sosai, nakan achieving a lot of success game da wannan. So I highly recommend wanda ke so ya canza rayuwar shi nan cikin wata 6n nan, cikin abubuwan da zaka fara yi shine kasance you are doing what? Journaling. Abin da muke kira da kenan journaling. Daily duk wani idea ta zo ma, duk wani strategy da ya zo ma ko abin da kake tunanin zai taimake ka, you think it through, immediately write it on the paper, saboda idea din za ta yi ɓacewa. Kowa na san yana da irin wannan instance din, kaga kai ga wani idea ya zo ma, but bayan lokaci kuma zaka nemi irin wannan idea din, tunanin ma ya ɓace gaba ɗaya. So start writing your ideas. Last thing kuma da zan yi magana akai yanzu shine what? Financially, which is the muhallin shahid. Me ya kamata ka yi financially din? Wani abubuwa ne ya kamata ka yi focusing?
Shine za magana next yanzu nan. Alright, so financially, kirkirar course ko kuma sai da courses will only give you more money. So akwai high income skills wanda ya kamata a ce ka focus a cikin lokacin da ka canza, ka ɗauki wannan time ɗin naka na wata 6n da kake so ka samu nasarorinka, da kake so ka canza rayuwanka. Abin da ya kamata ka yi focusing a wannan lokacin shine what? Learning high income skill. In aka ce maganar learning high income skill, ana magana ka fara koyan skill wanda zai taimaka ma kana samun kuɗaɗe daga internet. Koyan high income skill is the best thing da za ka yi lokacin da aka ce ka disappearing a watan 6. Ya kasance ka ba da time ɗinka, attention ɗinka, focus ɗinka. Duk wannan shirye-shiryen da kake na baya duk is ahead of what? Ya kasance ka samu clear and understanding na wannan high income skills ɗin, har ma ya zama ka fara samun result. Zan lissafo kaɗan daga cikin high income skills wanda you can learn and they can help you to make a lot of money. Digital marketing, of course, because that's what I've been doing and doing over and over again. Amazon KDP, Facebook advertisement, forex trading, web designing, and a lot more, video editing. Duk wannan yana cikin high income skills, ko freelancing too, right? Exactly, freelancing. Duk wannan yana cikin high income skills wanda duk wanda ka ɗauka guda ɗaya ka bashi iya wannan time ɗin, you can make a lot of progress and your life will change forever. I swear to God, if you can do that in the right way, in the right way, if you can sit down and learn and dedicate your time and your effort to be what? Very very, me zan ce kenan, ya kasance ka jajirce, wannan abubuwan za su taimake ka, za su kuma baka nasarori sosai, right? Duk wanda ka koya daga cikin wannan service din kuma, the next ɗin da zaka yi shine ka fara offering wannan service ɗinka as a what? Ka fara offering wannan service ɗin naka, ilimin ka da ka koya ɗin, in exchange of money. Akwai miliyoyin of million of mutane suna jiran su samu mai wannan kimiyyar da fasahar naka, su dinga biyan ka kana masa aiki kan abin da ka koya din. Any skills ɗin da ka je ka koya, high income skills, tabbatar abin da za ka koya is high income skills. Ma'ana high income skills wanda zai dinga baka kuɗaɗe, wanda yana da potential na giving you at least seven figure monthly. Zaka ce seven figure monthly, ana magana at least 1 million naira monthly can give you wannan. So ka koyi wannan, you can see a lot of progress and you can make a lot of money for yourself. So now, bayan kuma wannan, under koyan skills in ka koyi skills din, ka yi abin da ya dace under financially, the next abin da kake bukata shine ka fara building personal brand. You remember, duk abin da kake so ka zama, babu wanda ya taba zama a inda ya zama a lokacin da ya zama ya ce ba daga beginner ya fara ba. Kowa daga beginner ya fara. So abin da zaka yi kokarin yi a wannan lokacin shine kuma kana building personal brand ɗinka. Personal brand in the sense that wannan personal brand ɗin zaka iya buɗewa a TikTok, zaka iya buɗewa a Facebook, zaka iya buɗewa a Twitter, zaka iya buɗewa duk wata kafar sada zumunta. Me ake so ka yi a wannan personal brand ɗin? Ko da yaushe you are talking about you and your business, you and what you are doing. Before you know it, zaka fara attracting a lot of mutane, a lot of engagement, a lot of audience, right? A lot of audience. Mutane za zo ma suna so su koya ko kuma suna so kai offering masu service ɗinka in exchange of money. Wannan shi muke magana da building personal brand. Building personal brand kuma, as time goes on, you can take it kai monetizing ɗin shi. Kai monetizing ɗin shi, kasance da wannan personal brand ɗin you are making money. You are selling your service based on skills ɗin da ka koya, and again kuma you are making money saboda knowledge ɗin da kake mutane kake sharing, sannan kuma words ɗinka da sauransu, you are making money with it, right? So wannan kenan, abu na biyu kenan. Na uku daga cikin su under financially shine what? Ka fara investing. Ka fara investing yana nufin cewa lokacin da kake samun wannan kuɗinka daga wannan skills ɗin ko wannan business ɗin da kake, ka fara investing kan abin da zai taimaka ma wurin multiplying business. Wannan baya nufin ka fada Ponzi scheme ko kuma abin da ba su da halacci ko kuma da sauransu, no. Yana nufin duk abin da zaka fada, akwai shares, a lot of stocks, akwai a lot of investment da zaka yi wanda it can help you while kana working, kana samun kuɗin ka. It can help you ka fara building asset column ɗinka, ma'ana inda arzikinka ke ƙara hawa, while kana cutting expenses ɗinka, you are living below your what? Your expenses. So wannan abin zai taimaka ma sosan gaske ya kasance you are achieving your own goal. Ka yi research sosai da sosai kafin ka investing kan koma menene za ka investing. So waɗannan abubuwan na magana a kai generally su ne kusan abubuwan da kake bukata ga wanda yake so. Abinda kuma ake nufi kenan da ɓacewa wata 6. In aka ɓace wata 6, wannan abubuwan ake bukata ya kasance you take control over. Wata 6 ana nufin kai building kanka, bawa kanka da kanka time kan building personal rayuwanka, kan abin da zai taimake ka kai ga nasara. So wannan shine the end of this particular video. Wannan shine karshen wannan video din. You can follow, like and drop your comments. Ubangiji Allah taimaka, Allah bada sa'a. I can't wait to see your amazing testimonial. Allah ya taimaka. You can follow this particular account for more information game da personal development and self improvement. Allah ya ba mu sa'a.